Rahim, Wata Kishiyar, kashi na 31. Muna a cikin wata 8 da aure mai kamfanin da Bashir yake aiki ya rasu, don haka aka yi rabon gado, 'ya'yansa suka saka kamfanin a kasuwa, abin da ya tilasta wa ma'aikata barin aikin su kenan. Wannan dalilin ya saka Bashir dawowa zaman gida a koda yaushe, saboda har sannan babu wani aiki da ya samu. Ya dai rarraba CV ɗin shi, amma babu inda aka kira shi. Da farko abin ya zo mana da sauƙi saboda alhamdulillah kusan komai na buƙata muna da shi a gida. Dan sai ɗan abin da ba a rasa ba muke siya, irin su kayan miya ko ganye da dai sauran masarrafi. Dan haka idan na fita makaranta sai na yi amfani da kuɗaɗen da suke hannuna na siyo mana komai yadda za mu ɗan kwana biyu, tunda kuɗi ba sa yanke mini. Duk sati Baffa yake bani kuɗin makaranta don shi yake ɗauke da nauyin karatuna, ga kuma na man mota da ake haɗa min da shi yanzu. Ta inda matsala ta ɗan ɓullo mana, rashin lafiyar da baban su Bashir ya fara, bayan kai shi asibiti suka tabbatar da cewa yana da siga da hawan jini. Shine ya taso masa lokaci ɗaya, sai ya ci kuɗi sosai kafin lafiyarsa ta samu, sannan aka ɗora shi akan magani, abin da ya turguɗe ɗan jarin kasuwancin da yake yi kenan, dan da kuɗin aka yi duk hidimar asibitin. Ganin da na yi ruwa, rayuwa ta fara yi musu matsi, kuma baban da yake fita ya nema musu na cefane gashi a gida babu wadatacciyar lafiya, Bashir baya aikin a yanzu. Amiru yana shekarar ƙarshe a jami'ar lafiya, yana Afiya tana level 1, sai Fainusa da Sadiya da suke secondary school, daga Sa'ad, Samira har Naziru lokacin ba a lokacin duk a primary suke. Akwai ranar da muka je duba baban da yamma, abin da ya ɗaga min hankali, muna zuwa na tarar da Dada tana yi musu kwaɗon garin kwaki har da baban da yake fama da siga. A sannan shi aka zuba masa ma yana ci. Abin ya bala'in ɗaga mini hankali. Bayan mun koma gida washe gari, ban yi shawara da Bashir ba, na ɗauki buhun shinkafa guda biyu, taliya, makaroni da samo bita kawai komai biyu, ga fastan mai, hatta magi sai da na ɗiba na haɗa, sannan na tsaya a hanya na siyi kayan shayi da kayan miya na tafi gidan. Yara na samu a ƙofar gidan suka shigar da kayan. Motar Aliyu da na gani ya tabbatar min da Bashir yana gidan, dan dama tun safe yau ya fita, dan haka ban shiga ba, kawai sai na wuce gidanmu. A can na tarar da Junaidiya wai ta zo gida haihuwa, ga ya Bulkima ta zo da tsohon cikinta. Haka yayi Fati Alawi ya ce dai nata bai isa haihuwa ba. Sai a sannan ma tunani na ya tafi ga rashin samun cikin da ban yi ba. Duk da ina son yara, amma hakan bai sa na taɓa damun kaina ba akan cewa sai na samu ciki dole. Kuma shi ma Bashir ko sau ɗaya bai taɓa min maganar ba, ko nuna wani abu akan hakan ma. Gaba ɗaya mun bar wa Allah, shi yake bayarwa, idan lokaci yayi na san za mu samu mu ma. A gidan na wuni har dare dan ina son na ga Baffa, sai bayan isha'i ya shigo gida, ashe Yola ya je ɗaurin auren yar Baffa Ismail. "Mama na, ya aka yi ne har yanzu baki tafi gida ba?" ya faɗa bayan da na gaishe shi. Sai na marerece fuska na ce, "Baffa, ka san Alhajin su Bashir ba shi da lafiya ko?" "Na sani wallahi, ai na duba shi ma san da yana asibiti, sannan bayan sun dawo ma na sake leƙa gidan. Ciwo ne babu daɗi, yanzu kuma abin da ake ta fama da shi kenan. Wannan siga, Allah ya tsare mu da shi dai." "Amin Baffa, dama wata alfarma nake nema idan babu damuwa," na faɗa ina gyara zamana. Sai ya kalle ni tare da cewa, "Gidan ku ma'u, ni zaki kalla ki ce kina neman alfarma a guri na? Idan ban yi muku ba, wa kuke da shi a faɗin duniyar nan da ya fi ni? Kar in sake jin haka, kin ji ko? Ki tambaye ni kai tsaye abin da kike so, ko menene shi a duniyar nan zan yi miki duk abin da na mallaka domin inganta rayuwarku ne," Baffa ya faɗa cike da dakewa, alamar babu wasa a maganarsa. Sai na saki murmushi, so da ƙaunar Baffa na tana ƙara ratsa mana zuciya, na ce, "Wallahi Baffa, gani na yi gaba ɗaya rashin lafiyar nan ta saka sun shiga wani irin hali. Kaga yanzu baya iya fita ga kasuwa, ga Bashir kuma aikin da yake yi ma an siyar da kamfanin. Shine nace ban sani ba ko akwai wani abin da zaka iya yi akai." "Asha, yanzu shi Bashir din baya aiki kenan? Kin ga ko jiya sai da muka yi maganar da Mahmud Alhaji Karami, ya ce min yana iyakar ƙoƙarin sa akan maganar aikin. Kin san ƙasar tamu ne yanzu da lamarin aikin, ko kana da hanya fa idan wanda ya fika gizo sai kiga an samu tangarɗa a wajen. Sannan ya ce daman su masu kwali irin nasa mai martaba ta ɗaya, wato first class, suna wahalar samun aiki a ma'aikatanmu na cikin ƙasa, saboda yawanci manyan gurin suna ganin kamar in suka ɗauke su za su fi su. Sai dai a ma'aikatu mallakin ƙasashen waje su dama sun fi buƙatar irin su, don haka zai ci gaba da ba da takardun, in Allah ya so za a dace ai. Shi yasa ni na fi ganewa kasuwanci, amma ku yaran yanzu gaba ɗaya kun ta'allaka akan aikin gwamnatin nan, da gaba ɗaya abin da kuke samu a wata sai ki ga ɗan kasuwa ya same shi a sati ɗaya, wani ma cikin yini ɗaya. Yanzu da ki turo mini shi idan yana da sha'awa ya zo kasuwa, idan Allah ya sa yana da nasibi a ciki sai ki gani nan da nan an kai inda ake so a kai. Maganar Alhaji Ahmadu kuma zan duba abin da za a yi, kuma daga kan rashin lafiyar tasa har zuwa matsalar iyalin sai mu ga abin da Allah zai yi. Sosai na ringa zuba wa Baffa godiya da addu'o'in fatan alkhairi. Har na tashi zan tafi ya tsaye da ni da cewa, "Yau na tuna kuwa, Jiya manajan bankin da nake ajiya mun yi magana, ya ce za su ɗauki ma'aikata. Shi ɓangaren nasa zai iya aiki a banki ne? Cikin farin ciki na koma ina cewa i baffa, shi aikin banki in dai ka iya kwamfuta kuma kana da lissafi a takardunka ai za su ɗauke ka, kuma duk yana da su. To bari na kira shi yanzu na ji, idan da hali sai ya fara wannan ɗin kafin sanda Allah zai kawo wani. Ina tsaye ya kira manaja, ya kuma amsa tare da cewa zai turo wa baffa email yanzu a tura da CV ɗin, sannan ranar Litinin ya je bankin ya same shi da hard copy na takardun. Hakan na koma gida raina kal na tarar da Bashir ya riga ni komawa, yana zaune yana shan shayi. Sai yanzu ya faɗa yana kallo na, sai da na ajiye jaka da mayafina na zauna kusa da shi tare da rungumo shi nace, "Canki, kin san ban iya cankar abu ba ko?" Ya faɗa yana kallon fuskata. Sai na ɗauko wayata na buɗe, ina buɗe inda na rubuta email ɗin na miƙa masa ina cewa, "Gashi yanzu ka je cafe ka tura da soft copy na CV ɗinka, sannan ranar Monday zaka kai hard copy ɗin." Kallo na yi da rashin fahimta, nan da nan na gaya masa yadda muka yi da baffa, na rufe da cewa idan kuma ka fi son kasuwar ya ce ka je ka same shi, ni da zaka haɗa dukka ma kana aikin kana taɓa kasuwancin sai yafi yanda siyaya suke yi. A zato na zan ga farin ciki a fuskar Bashir irin wanda nake ciki, amma sai na ga akasin haka. Cikin ɗaurewar fuska ya kalle ni tare da cewa, Yanzu Ma'u, har kin fara gajiya ne yasa kika tafi neman min taimako a gidanku? Dama ɗazun ina gida an kai kaya, yaran suka ce ke ce kika kawo, yanzu kuma kin zo da wannan batun." Tsabar mamaki ma kasa rufe baki na ne na tsaya ina kallon Bashir. A zato na abin arziki ne masa, ashe shi a nasa girman kan gani yake yi baya baya ya cike na. Na nema masa taimako a gidanmu. Sai kawai na miƙe na kwashi gyale na da jaka na ajiye masa kiɗin motar ina cewa, "Ban shigo da ita ba, tana waje. Na ga ka datse gate ɗin da kwaɗo ne, na shigewa ta ɗaki." Yanzu fi sabilillahi da a ce na samar masa da aiki da kuma na zamani nake ɗauke da ɗawainiyar mu, wanne yafi? A zato na tun da ya faɗi hakan ba zai yi ba. Sai gashi washe gari yana ce min ya tura ranar Litinin ɗin kuma ya je ya kai takardun. Cikin ikon Allah ba a rufe sati ba sai gashi sun tura masa da takarda, sun ɗauke shi aikin, wani satin mai zuwa sai ya fara zuwa. Haka muka ci gaba da tafiya zuwa yanzu duniya ta yi mana daidai. Baffa ya ɗauke nauyin makarantarsa a Samira da Naziru, ya saka su a cikin foundation ɗin da yake ya saka su a cikin foundation ɗin da yake biya wa marayu da waɗanda iyayensu ba su da ƙarfin makaranta. Shi kansa Alhajin ya saka Ahmad yayanmu da yake likita ne, yana aiki da asibitin Malam Aminu Kano. Zuwa can ana samun tallafi daga ƙungiyoyi, don haka ana ɗaukar nauyin magunguna masu lalurori a samarwa da alhajin kyauta. Yanzu kyauta ake bashi magani, ga ganin likita duk sanda ya tashi har kanan yake zuwa, tunda sun fi mu ƙwararrun likitoci. Sai gashi nan da ɗan lokaci ya dawo hayyacin shi. Ramar da yayi duk ta cike, ya koma fita kasuwarsa yanzu. Sannan ga kayan abinci da ake rabawa makota yanzu su ma duk wata sai an kai musu albarkacin surukantaka ma da suke yi da mu, nasu rabon ma daban yake. Don haka yanzu dan abin da Bashir zai yi musu bai wuce na neman albarka ba, duk da abin da yake yi wa iyayensa idan yana da hali. Ni kaina yanzu sai san barka, don babu abin da Bashir ya rage ni da shi. Ya karɓi ragamar gidansa, komai yana yi, yanzu har kuɗin makaranta yake bani. Dama tuni na bashi mota ta saboda zuwa aiki, wanda da ƙyar ya karɓa, a cewar sa wanda ya siya min ba zai ji daɗi ba. Bai karɓa ba ma sai da na kira Alhaji Yasir ɗin a gabansa na gaya masa Bashir ya samu aiki, don haka na bashi mota ta saboda sauƙin zirga-zirga. Tunda ni ina dab da kammala karatun nawa, jarabawa za mu fara. Babu komai, ai take ce kina da damar yin duk yadda kika so. Dama saboda bana so na ga kina hawa motar haya ne ko ki ringa neman lift yasa tunda mijinki ne kin ga zai kai ki ko ina ma ya ɗauko ki. Allah ya ci gaba da baku zaman lafiya, mu shine fatan mu kawai, Alhaji Yasir din ya faɗa daga ƙarshe. Wallahi Ma'u, rayuwar gidanmu tana rayuwar gida Wallahi Ma'u, rayuwar gidanku tana burge ni, yayyunku na da mutunci, sun kuma riƙe girman su ba tare da nuna bambanci ba. Ko yau baffan ku ya mutu ba shi da damuwa, ya san kan zuri'arsa a haɗe take. Ba kamar yadda yake faruwa a yawancin gidajen masu kuɗi ba da zaki ga kowa 'yan ɗakin su ya sani kuma burinsa a ce su ne a gaba sun fi sauran, Bashir ya faɗa bayan da muka gama wayar. Sai na yi murmushi ina cewa idan namiji ya zama tsayayye a gidansa tabbas kan zuri'arsa za ta haɗu, amma daga inda ka nuna bambanci a tsakanin matanka shikenan kayi wa zaman lafiya gibi a gidanka. Dan ƴaƴanka kowace za su tashi wasu na ganin an fi son uwarsu, su ne ƴan gata, sauran kuma za su ƙullace ka na ganin kana wulaƙanta uwarsu ka bambanta ta da ɗayar. Kaga ba za a taɓa samun zaman lafiya ba ana. Kai ma idan ka tashi ƙara aure kayi koyi da halin babban mu, wallahi zaka ji daɗin rayuwarka. Ni ai dan ke kaɗai aka halicce ni Ma'u, babu sauran gurbin da wata za ta sake samu a zuciyata, ya faɗa yana ƙara janyo ni jikinsa.
Haka rayuwa ta ci gaba da shuɗawa. Na gama diploma ta har sakamakon mu ya fito. Bashir ya siya mini DE form, duk da ban so ba, ya ce gara na ci gaba na gama lokaci ɗaya na huta kawai. Zaman gidan da nake yanzu ya sa Amira ta dawo da zuwa, ba laifi yanzu ta ɗan saitu tun daga shi ta ƙara girma, ga makaranta da take zuwa, kuma ni ma ba kamar da ba, bana saurara mata. Yadda zan tarbiyyantar da ɗan da na haifa haka nake kula da ita, duk da wani sa'in in ta koma ta gaya wa Adda haka za ta ƙaraci mitar ta, ni dai ba zan kula ta ba. In dai har za ta ci gaba da turo min ita, to kuwa dole sai na saita ta yadda nake so. Yanzu kusan kullum a nan take wuni, dan Adda ba ta zama. Tun safe in za ta fice gantalinta za ta kawo min uniform din islamiyyar Amira. Da farko har Ummi ta fara bari, Bashir ya hana kai tsaye, ya ce mata kar ta sake barinta dan matarsa ba mai raino bace ba. Ai kuwa mun ga ruwan masifa, dan har da sai da ta karɓi rabanta. Haka dai aka daina, sai Amiran da ake bar min. Wani lokacin ma har kwana take yi idan Adda ta yi dare bata dawo ba. Ko Bashir ya ce ta tafi ta zauna a gun sauran matan gidan, sai da ce ya bar ta kawai, dan har ga Allah ina son yarinyar, dama rashin jinta ne yake haɗa mu. Ni ma kuma zuwa yanzu na fara sha'awar ajiye nawa ɗan, dan duk su Alawiya sun haihu, shekarar mu ɗaya da kusan wata 8 yanzu da aure, amma ni shiru har yanzu. Akwai ranar da na taɓa yi wa Bashir magana, na ce masa ko za mu je asibiti ne, ya ce mini a'a, komai lokaci ne, kuma ba mu yi daɗewar da har za mu ce za mu je asibiti a duba mu ba, mu ƙara haƙuri, Allah ya sa jinkirin ya zama alkhairi, ya faɗa. Dan haka dole na haƙura. Da zaman haka da nake yi akwai wata makaranta a ƙasar layinmu, na cewa Bashir zan nemi koyarwa a can, bai hana ni ba kuwa, dan da kansa ma ya je ya tambayar mini. Suka ce na je, ai kuwa suka ɗauke ni zan rinka koyar da NJS1 computer science. Ƙarfe 8 nake shiga, ƙarfe 12 na gama class ɗina in tafi gida. Kuma sosai nake jin daɗin aiki na haka, yaran suna ganewa dan Allah ya yi mini baiwa ta iya magana. Sannan yadda nake da sakin fuska yasa muka saba sosai da ɗalibai na. Cikin hukuncin Allah sai gashi na samu ciki, wanda san ban san da shi ba sai da ya kai kusan wata 3 a jikina, sannan na je asibiti saboda rashin ganin al'adata na tsawon lokaci. Sai gashi gwajin farko an tabbatar mini da ina da ciki. Bayan an yi scanning aka gaya mini watanninsa. Tun ina asibiti na kira Bashir na gaya masa, sosai kuwa ya nuna murnarsa, ya ce na tafi gida na huta kafin ya dawo. Haka muka kwana ranar cikin farin ciki kamar mu ciro ɗan. Haka muka ringa kallon hoton scanning ɗin da ba ganin sa ake yi sosai ba ma. Kamar kuwa cikin nan na jira a san da shi, sai laulayi ya taso ni gaba. Kuma wani abu safiya na yi idan Bashir ya fita, haka zan wuni da zazzaɓi da ciwon kai, amma duk sanda la'asar ta yi kafin ya shigo gida na ware. Dan haka na koma yi masa korafin baya dan haka ko na yi masa korafin baya yarda, musamman idan ya dawo ban yi girki ba, ya ringa mita kenan. In ya ce bani da lafiya kuma ya ce shi bai ga alama ba. A daidai lokacin kuma admission ɗina ya fito. Wannan karan na samu damar business administration, nan na nema, sun bani level 2. Haka na fara jigilar zuwa makaranta, ga ciki ga karatu. Dan ma farkon semester ne, ran da na ji ba kanta kwanciya ta nake yi a gida na ki zuwa. Haka muka ci rabin zangon. An tafi hutu aka tsinduma yajin aikin da ba ƙaramin daɗi abin ya mun ba. Na ringa addu'a Allah ya sa kar a koma sai na haihu. Haka muka yi ta lallabawa ina rainon ciki na. A duk kullum tana tafi da kayan kwalamar da ta san zan so, amma fa idan ta zo ita ma haka za ta koma da niki-nikin tsaraba. Duk abin da idan ta ya kai sai ta ɗauka, ni kuma bana hanawa, sai dai Bashir yayi ta faɗa idan ya gani ko ya tambayi abu na ce masa babu, dan ya san ita ce kaɗai za ta ke zuwa tana ɗauka. A lokacin su Fainusa sun yi kandi, don haka suna zuwar min sosai. Wata ran ma ni zan kira su idan na ga kwana 2 ba su zo ba. Haka za su wuni su yi ta warkajimin su san ransu. Kayan sakawa ta duk suka wanda duk suka min kaɗan saboda ciki, haka zan tattara in ba su kayan kwalliya, turare, duk zuwa da abin da zan ba su, har sai da ta kai ta kawo. Ko bikin ƙawayensu za su je guri na za a yi aron su takalmi, jaka, sarƙa. Wani lokacin in sun karɓa na ce kawai su bar shi. Lokaci ɗaya maganar auren ƙannen Bashir mata su ukun ta taso. Da farko auren Afiya aka saka, wani tudu wani gangare, sai ji ne a bakin Addawai ai gaba ɗayansu za a haɗa ma. Ni nan ni na ce wa nafi a haɗa yaran nan dukka kawai lokaci ɗaya. A'a, a huta to mana, me za a zauna zaman jira duk da tsayayyun maneman su ga su da garin jiki. Ai ba za a jera su a gaba ba su zamar mata kamar wasu kishiyoyi ba. Tana ya za a yi hidima za ta yi mata yawa bayan ga Bashir Allah ya rufa masa asiri, aikin banki fa yake yi, har a tsaya ana wani zancen kuɗi. Adda take gaya min haka. Ni ko banda Allah ya sanya alkhairi ban ce mata komai ba. Dan ba ƙaramin mamaki take bani ba yanda take ci da aikin bankin nan na Bashir, sai ka rantse wani babban manaja ne a CBN. Idan ba haka ba, ta yaya za a tattago auren ƴaƴa mata har uku kuma a ɗan ƙurarren lokaci? Kwata-kwata wata 4 fa suka saka rana. Ai ko ba shi da nasa hidindimin a bashi A bashi isasshen lokaci ya shirya, ballantana ga hidimar haihuwa a gabansa. Dan kusan lokaci ɗaya bikin zai kama da haihuwata. Haka Bashir ya ringa mita kullum ya zauna ya ringa faɗa kenan, saurin me ake yi da za a ce su uku za a haɗa? Ina laifin Afiya da Sadiya? Dan duka duka Fainusa bata cika 16 ba. Kawai girman jiki ne yasa aka mata tsallake a makaranta suka gama tare da su Afiyan. Haka na ci gaba da rainon ciki na a can, su kuma suna ta shirin biki. Alhajin su yayi iya ƙoƙarin sa. Ya ba da kuɗin gadajen amare kowa ɗaya har da katifa, dan shi kansa ba a sa ransa aka saka auren duka ba, amma bala'in nacin Adda da har ta zuge ba dan ita ma ta haihu ta zauna dole da har ta zuge dadan ita ma ta haihu ta zauna dole ya sa musu ido. Sannan ya kira Bashir ya gaya masa kar ya kuskura ya tura kansa su saka shi yin hidimar da tafi ƙarfinsa. Akai kowace da abin da Allah ya hore, tunda su suka nace sai an yi a lokacin. Don haka gaba ɗaya ɗan albashin nasa da duk wani abubuwa da ya adana aka yi musu kujerun gudunmawar da aka samu daga sauran ƴan uwa da abokan arziki suka harhaɗa aka yi abin da ya samu. Ido kawai na zuba wa Bashir ganin har ciki na ya kusa fita daga wata na 8, amma ko pant ɗin jarirai bai siyo ba. Ko ya bani kuɗi ya ce na siya, sai hidimar auren ƙannensa yake. Raina ya sosu da abin har na kasa haƙura. Wata rana na yi masa magana sai ce min yayi, "Ma'u kenan, saurin me kike yi? Ki bari a haihu mana, ko baki ga hidimar da take a gabana ba ne ba? Duk ƙoƙarin da na yi kina kallo, kullum da sabon abin da za su ce akai. Ni gaba ɗaya ma na gaji, Allah Allah nake yi ayi bikin nan kowa ma ya huta." So sai na ji zafin maganar tasa a lokacin, cikin ɓacin rai na ce masa, "Amma shi ma wannan abu ne mai muhimmanci, kuma ka san dai kai ne mai yi, sannan ba yau ka san ina da cikin nan ba, kuma ka san zan haihu tun ma kafin maganar bikin ta taso. Cikin ne a gaba, yanzu kake cewa a bari a haihu tukunna, cikin da ko a yanzu za a iya haife shi, amma ko rigar da za a saka masa ba mu tanada ba." Ai shikenan na tashi na bar masa gurin. Ni kuma na kudurce a raina ba zan sake masa magana ba, dan dama tunin na siyi wasu kaya ƙananu da na gani suka muni kyau, sai kawai na haɗa akwatina ta zuwa asibiti na jingine, in ya so na ga iya gudun ruwan Bashir. Wannan abin ya sa gudunmawar da na yi niyyar bayarwa ma na maida abata, tunda a take-takensa na san ba abin arziki zai yi min ba idan na haihu. Da na yi amfani da kuɗi na da toshe wata kafar. A duk ta yi shaguban har ta gaji akan bikin na ta matsowa, wai matar babban yaya ban ce komai ba. Ai ni ma ina da wayo na. Ai ni ma ina da wayo na, ni na iya bauta musu, amma abin da yake dole a yi min saboda tana buƙatar, saboda tawa buƙatar, saboda kowa yana da tashi buƙatar, amma kuma ni gashi ana neman a tauye ni. Sannan na kwashe gudunmawa ta na sannan sai na ba da gudunmawa ta na bayar. Lallai ma sai kawai na yi dariya na ce mata, ai babban yayan ya wakilce ni yayi komai, sai dai mu jira Allah ya kai mu mu sha biki. Ana saura sati ɗaya bikin, matan gidanmu suka aika wa dadan da saitin kuloli manya guda uku. A ranar ta kira ni a waya tana ta godiya, wai an kawo musu kula masu kyau da tsada. Dama suna ta yadda za a yi a ƙara musu, duk wanda suka siya ba wasu na arziki ba ne ba, yanzu gashin an samu, sun gode sosai. Haka kawai kuma sai na ji nauyin ƙin bayar da komai ɗin da na yi, don haka washe gari na je awo, da yake da mota na fita. Dan Asabar ce, Bashir yana gida, sai na biya na siyi wasu kuloli masu kyau guda uku da zannuwan gado manya masu abin rufa su ma guda uku. Na wuce gidan dadan na kai mata. Da rinka zuba mini godiya, amma kirikiri Adda da tarar sai ta nuna kayan sun yi kaɗan, har tana cewa, yanzu a matsayin ki guda a nuna waɗannan kayan a ce ke kika kawo, ai sai a raina ki. Ni da na ga waɗanda aka ce an kawo daga gidanku in ji su da na ga waɗanda aka kawo daga gidanku in ji su su hudun duka, sai na ji wani iri. Ni da na ɗauko mota za a sauke mana da ni da na ɗauka mota za a sauke mata. Da wasa da dariya ta yi maganar, amma duk mai hankali ai ya san me take nufi. Don haka ni ma cikin wasan na mayar mata da martani, yo addakin mance an ce takamar mace gidan mijinta kuɗin uba ai ado ne kawai, kuma a iya ƙarfin mijina na yi wannan, ai kuwa ai ya ba mu ne. Su kuwa da suka bayar fa kara suka min, ba wai dole ya zamar musu ba sai sun yi ba. Washe gari ranar muka tashi da alhinin rasuwar Aliyu abokin su Bashir, mutuwar da ta dake ni ƙwarai, dan Aliyu bayan na dawo a gidan na tarar da su shi da Bashir har da Bala suna hira. Yana ta tsokana ta wai bana jin nauyin jikina nake iya tuƙi. Nace masa ai laifin abokinsa ne da bai kai ni ba. Na wuce ciki na bar su yana ta faman yi min addu'ar sauka lafiya. Ashe rabuwar kenan. Da safe sai kiran Bashir aka yi wai ya rasu da asuba, an ji shi shiru bai fita masallaci ba. Kanin sai ya duba shi aka tarar babu rai.
Mutuwar matashi akwai firgitarwa, musamman ta mutum irin Aliyu mai mutunci da mutunta jama'a. Ya samu shaida ta ƙwarai sosai. Haka muka tafi jana'iza. Allah sarki, mamansa sai kuka take yi. Su biyu ne 'ya'yanta, daga shi sai ƙaninsa. Haka budurwar da zai aura da suka zo su abin tausayi gaba ɗaya. Sai jikina ya sake yin la'asar da lamarin duniya. Tunda aka yi rasuwar Bashir ya zama wani iri. Ranar kwana na uku da daddare muna zaune shiru yake cewa, "Allah sarki Aliyu." Ran nan kafin ki shigo yake ce min, "Wallahi Bashir kayi dacen mata, Allah ya sa mu adanshinka. Dan Allah ka riƙe yarinyar nan da kyau, dan alkhairi ce a rayuwarka kuma matar rufin asiri ce. Kaga dai a yanayin ku da kuka yi aure gashi a hankali abubuwa suna ta warwarewa, bata nuna gazawarta ba. Ni kuwa kana kallo yarinyar nan momi ba yar kowa ba, amma ta ɗauki buri ta ɗora wa kanta. Wai fa da na kai ta ga gida, da na kai ta ga gida na rainawa ta yi, wai ban ɗora bene ba. Ta shiga kawo min wasu tsare-tsaren banzanta. Ni fa in ba a yi wasa ba auren nan ma fasawa zan yi idan da rabo na ya a aljanna." Ashe ba mu sani ba tafiyar ma ta zo gangara. Sai ga hawaye ya zubo ta gefen idanuwan shi. Jikina ya ƙara macewa, da ƙyar na iya cewa, "Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wa ya sani ma ko ni ma mutuwar zan yi." "Kar ki sake faɗar haka, insha Allahu lafiya lau zaki haihu," ya faɗa yana kama hannuwana. Wannan rasuwar ta rage kaifin shagalin bikin su Fainusa, dan duk wani makusancin Bashir ya san su su huɗu ne. A tare suka tashi. Ranar Asabar da ta kama kwana 6 da rasuwar Ali aka ɗaura auren. A ranar kuma aka kai kowa gidanta. Dama ban je kai amare ba, dan gidanmu ma na tafi. Da hayaniyar yan biki ta fara yawa, sai dare Bashir ya je ya ɗauko ni muka tafi gida. Kamar ciwo na jira kuwa, ana yin fakin na ji wani ciwon baya da mara lokaci ɗaya sun yi min sallama. Sai Bashir ya shiga ya ɗauko mini akwati na muka kama hanyar asibiti. Tsabar takaici ina cikin azabar ciwon da nake yi kamar haihuwa ta taho gab ne. Wai Bashir tambaya ta yake yi, yanzu ya za a yi idan haihuwa ce, ba mu siyi kayan bebi ba. Ban san sanda na kunduma masa zagi ba shi da kayan bebin ba, na ce ya mun shiru ko ya sauka a mota. Haka muka karasa aka shiga filin daga, zo ka ga idan ma'u a labor room. Ashe aka ce wasa farin girki, wannan ciwo sallama ne. Haka dai aka yi ta muku gumurzu har zuwa sallar asuba. Cikin ikon Allah ana kwaɗa kiran assalatu na santalo katon bebi na mai kama da Bashir sak, kamar an tsaga kara, hasken fata ta kawai ya ɗauko. Murna kuwa a gurin Bashir kamar ya taka rawa. Kafin gari ya gama haske asibiti ya fara cika da dangi na har da nasa. Hajiya Babba da Hajiya Umma ma duk sun zo su. A kunne na raɗawa Hajiya Umma akan ta je ta ce gida za su wuce da ni, dan tun farko farko da na yi wa Bashir maganar wankan gida ya ce ba wannan maganar, ban sake yi ba kuma. Zuwa rana kuwa da likita ya tabbatar babu wata matsala aka ba mu sallama, Hajiya Umma ce ta ce gida za a yi da ni. Sai mu sa a zai Musa Ada ta ce mu je babu komai, dama sun yi niyyar kawo ni. Saboda haushi ko sallama Bashir bai yi mana bai kama hanya ya tafi. Oho, ni dai haka dai na bi su muka yi tafiyar mu gida. Dama na daɗe da haɗa kayan tafiya wankan. Muna zuwa aka tura su Khadija gidan suka ɗauko mini. Ina ta addu'ar Allah ya sa kar a tambayi ina kayan wanka da sauran abubuwan da ake siya. Ile kuwa kafin mu ƙaraso Hajiya Anjin suka ta saka su Baba Jummai sun shirya min ɗakin da zan zauna, duk wani abin buƙata na zaman jego tuni an tanadar mini shi. Sai da muka kwana muka wuni sannan Bashir ya zo. Shi ala dole fushi yake yi, ko a jikina jego na kawai nake yi a ingantaccen yanayi. Haka yaro na Aliyu da tun a asibiti yayi masa huɗu ba, shi ma yana samun kulawa sosai. Kwanan mu 5 aka kawo min kayan barka daga gidan su Bashir tare da ragon suna, 'yar rigunan su babu laifi da turaman atamfofi guda uku. Nawa haka aka tare su cikin karamci suna tafiya. 'Yan barka da suka tarar 'yan uwanmu na ta 'yan ƙananan maganganu, don kowa yayi zaton yanda yanzu ya samu kuɗi babu laifi zai yi abin da ya fi haka. Ni kuwa ko a jikina, don dama ba jiran abin da za su kawo nake yi ba, ko san da ma na masa magana kawai don haƙƙinsa ne, shi ya kamata ya yi. Ranar suna mun sha shagalin mu, na ringa shiga ina fita ta alfarma. Amira da tun kwana 5 da suka zo tana gurina, da yake an yi hutun makaranta, dama na yi mata ɗinki. Na yi mata ɗinkuna ma ba guda ɗaya ba, duk inda na shiga tana nan, 'yan gidan mu su yi ta tsokana ta ana 'yar anti, tana dariya. Zaryar da Bashir ya ringa ya saka aka tattara ni satin mu 3 muka koma. Sai na tafi tare da Baba Jummai da za ta ƙarasa mini 40. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirin mu na gaba.